Malamai da suke daure muku gindi, suke zuga ku, ku je da ku da su. Ai kowa ya san gaskiya, ya san ƙarya. Gaskiya ba ta bukatan ado, ƙarya ce take bukatan menene? Ado. Ba na ba da mulki, ba na ƙwace mulki. Ni bawa ne cikin bayin Allah. Mu koma kan annabawa. Zan fara da Annabi Nuhu. Da Allah, abinda nake so kawai a ƙarshe in na faɗa kuma sadakan Allahu akbar. Ba son surutun kowa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi gwagwarmaya da azzaluman shugabanni wanda ake ce musu malau. Duk Qur'ani kaji an ce wa qala mala'ul ladzina kafaru, to shugabanni ne. Malau ɗin nan masu kuɗin gari, masu mulkin gari, malaman su. Annabi Nuhu ya zo ya yi gwagwarmaya, sun taɓa lafiyarsa, sun dake shi. Ƙarshe Annabi Nuhu ya addu'a, aka halakar da su. Haka ne ko baka bane? To mun ji an halakar da su. Wanda ya halakar da su ɗin nan kuma shine Allah mai mulkin da bai da tenuwa, kuma yana nan. To abin tambaya a nan, da Annabi Nuhu da aka yi masa barazana, da shugabannin kasansa ko garinsa da suka yi masa barazana har Allah ya halakar da su, yau duk suna ina? Suna ina? Sun koma wajen Allah mai sarautar da bai da tenuwa. Allahu akbar. Kowa ya tarar da aikinsa. Annabi Nuhu ya tarar da nasa. Shugabannin garinsa azzalumai, makiya gaskiya, in an yi nasiha su ce an zage su, sun tafi. Mu dawo kan Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Annabi Hudu ya yi gwagwarmaya da azzaluman ƙasansa har ta kai masu kai masa barazana na ɗaukar rayuwarsa. Allah ya halakar da su, ya tsere da Annabi Hudu. To abin tambaya yau, ina Hudu da aka yi masa barazana? Ina azzaluman shugabanni suka masa barazana? Sun tafi zuwa wajen sarkin da bai da tenuwa a mulkinsa, shine Allah. Mu zo wajen Annabi Salihu alaihi salatu. Annabi Salihu annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya yi gwagwarmaya. Shugabanninsa da talakawa sun kalubalance shi, har ma suka ce a zo da taguwa. Bayan an zo da taguwa, don tsaban ta'annuti suka kashe ta. Allah ya ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam wadun gairu makazu. An ba ku 3 days notice, 3 days notice, deadline kwana 3. Duk abin da za ku yi na jin daɗi ku je ku yi, kwana 3 ta riga ta kare muku rayuwanku. Da kwana 3 ta kare, Allah ya turo iska ta dinga gwara mutum a bango ka musawa. Kuma abin tambaya a nan, ina Annabi Salihu da aka yi masa barazana? Ina shugabanninsa? Sun koma wajen sarki Allah mai mulkin da bai da tenuwa, kuma kowa ya tarar da aikinsa. Mu zo Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Annabi Shu'aibu ya yi gwagwarmaya da azzaliman shugabanni, sun ci mutuncinsa, sun walakanta shi, suka ce kai walaula rahatuka larajamnaka ma anta alaina bi aziz. Zo ta kama kowa bane. Suka ce Annabi Shu'aibu, wallahi ba dan mutanen ka ɗaliban ka ba, wala tun da mun da kashe ka, kai ba kowa bane. Allahu akbar. Allah ya halakar da su dukan. Yau abin tambaya, ina Annabi Shu'aibu? Ya tafi, ya koma wurin Allah. Ina azzaliman shugabanninsa? Sun tafi, sun koma wurin Allah mai mulkin da bai da tenuwa. Mu dawo wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda duk annabawan Allah, duk manzannin Allah, ba wanda ya ambace shi, ba wanda Allah ya ambace shi da yawa cikin Alkur'ani kamar Annabi Musa. Har manzon Allah ba ambace shi kamar yadda aka ambace Annabi Musa ba. Duk Qur'ani shugaban da aka ambaci sunansa karar shine Fir'auna. Fir'auna ya yaki Annabi Musa, ya hana sallah, har Allah ya musu wahayi, waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Aka ce ku koma gida ku yi sallah. Ba ya ce kasa ta ba ne, ya hana sallah a masallaci, ku shiga gida ku yi, Allah zai karɓa. Fir'auna ya yi ƙoƙarin kashe Annabi Musa, ya ce zaruni aqtulu Musa, zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba. Sai aka Fir'auna ya faɗa, dan ne kashe Annabi Musa, ya kira ubangijin samma. Saboda mulki, saboda giyan mulki, saboda kujerar mulki, giyan mulki.
Ce ku bannin kashe Musa, shi ba kowa ba ne a cikin mu. Ya kira ubangijinsa mun Allah da yake gadara da shi, kira shi. Sai wani bawan Allah ya tashi ya ce, "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Dan mutum kawai ya ce Allah shine ubangiji, shi na sai ku kashe shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati, bayan ku ya zo muku da hujjoji akan abin da yake kira. Fir'auna ya ce a ya kashe Musa. Karshe bayan Fir'auna ya kira kansa Allah saboda giyan mulki, ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce Allah ma shine mafi girma. Allah ya kadda Fir'auna da mutanensa a ruwa sun tafi. Abin tambaya a nan, ina Musa? Ina Fir'auna? Dukkansu sun koma wurin Allah mai mulkin da bai da tenuwa. Kuma kowa ya tarar da aikinsa yanzu. Musa ya tarar da nasa, Fir'auna ya tarar da nasa. Mu dawo kan Annabi Isa, kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Isa ya zai gwagwarmaya. Shi kan dan gwagwarmayar sama ko aure ma bai samu yayi ba. Yau ana can, jibi ana can, jibi ana can, da dan gwadonsa, da dan mayafinsa, da dan sandansa, ana faɗa da azzalumai, ana ci ai bautan Allah. Kun san abubuwa bai da ta suke tafiya da tauhidi da faɗa da zalunci. Duk malamin lokaci ke yawa yana kira ga tauhidi, zai faɗa da azzalumai shugabanni, ƙarya yake, munafiki ne, munafiki, munafiki ba, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Nabi Musa, Annabi Isa yana kira ga tauhidi, yana faɗa da zalunci. Ƙarshe Yahudawa suka ce za su kashe shi, har Allah ya jarrabe su, ya sa kama a ɗan uwansu, su da hannunsu suka kashe shi. Ya ɗauki abunsa zuwa sama, ya ɗauki abunsa, farafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauki abunsa zuwa sama. Annabi Isa yana sama. To abin tambaya nan a duniyar nan yanzu, ina Yahudawan da suka yi ƙoƙarin kashe shi? Sun tafi. Ina Annabi Isa? Ya tafi, yana sama. Mulki ya rage mawa Allah da bai da tenuwa, yana nan ko mulkin na hannunsa. Maliki yawmiddin. Mu dawo takurun kos, takurun kos. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in aka zo kanka zance ya kare, ba sauran zance, zance ya kare, takurun kus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi ya bayyana a Makka, yana faɗa da azzalumai su Abu Jahal, Abu Lahab da ire-irensu, shugabannin Makka wadda ba sa son nasiha, ba sa son gaskiya. In an gaya musu gaskiya su ce an zage su. Suka ce shi ba kowa ba ne, maraya, ba uwa ba uba, matalauci, shi ne dai zo ya ce dai magana da su. Abu Jahal ya yi barazanar kashe manzon Allah, sai da ta kai ma ya tara yan iska a ƙofar gidan manzon Allah, aka bai ma kowa takobi, in ya fito aka kashe shi. Ya yi ƙoƙarin tarihi mana. Sai ta kai ma tumbar kuma raƙuma yake ɗauko ke sakawa manzon Allah, har aka tura masa zaki tukuna ya daina. Ƙarshe Abu Jahal da ire-irensu aka kashe su a yaƙin Badar. To abun tambaya nan, ina manzon Allah? Allahu akbar, ya tafi ila rafiqil a'la, ya tafi. Ina su Abu Jahal, ina su Abu Lahab? Sun koma wurin Allah mai mulkin da bai da tenuwa. To yau ne Idris dan Abdulaziz, ba kowa ba, ba dan kowa ba, sai dai malami, babana malami ne, dan kasuwa ne. Ka je ka tambayi Gwaran Tabauci, kowa ya sani. Ubana malami ne, dan kasuwa ne, ya bar mun gado. Akwai gonaki da na ci gado da gida ma yanzu haka. Duk sarkin Gwaram, ka je ka tambayi sarkin Gwaram, ai bai mutu ba gashi. Ka ce waye Idris Abdul Aziz, waye ubansa? Amma cikin sharrin da suka yi mini suka ce ba da uba, haka suka faɗa. To Allah ya tsine mai ƙarya, Allah ya lani mai ƙarya. Za mu tsaya gaban Allah.
Shaidan zina dai a musulunci huɗu ne, sai ka kawo su. Ka ce na ji ne, baka isa ba. Ka ce an gaya mun ne, baka isa ba, don ba haka Allah ya kuncin zina ba. Sai ka zo da shaidu huɗu, ka gani turmi da taɓarya, sai ka kawo su. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya jefe ni da wannan ba zan taɓa yafe masa ba har abada, sai mun je gaban Allah. Ya kamata ku san wannan, ba yafiya, ba yafiya.